الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu, a bayan gidan Mandinawa, a wannan gari na Gusau, a cikin wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani cikin Sahihu Ibn Kasir. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka sa mu yi, na bari, Allah ka sa mu bari. Duk abinda aka ambata cikin littafin nan na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. Akwai 'yan tambayoyi da za mu amsa kafin mu ci gaba. Kan kalla, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya ce malam, ba laifi yadda masu ba da sallar tahajjudi ke yin karatu da sauri saboda suna so su sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadan?
Karatun da za a yi a sallar tahajjudi da saurin da zai fita ƙa'ida da niyyar cewa ana so a sauke ƙur'ani ba daidai ba ne tsakani da Allah. Masu yi da wannan niyyar ya kamata su gyara. Dukkan ɗaliban ƙur'ani sun san maratibu na karatun ƙur'ani uku ne: akwai at-tartilu, akwai alhadru, akwai at-tadwir. So kada a fita daga wannan haddin da malamai suka faɗa, saurin da zai wuce gona da irin da duk wata ƙa'ida ta karatun ma da aka saba a kiyaye shi, kawai manufar shi ne ya zamanto kawai a sauka, ba daidai ba ne tsakani da Allah. Allah ya sa mu dace.
Tambaya na biyu, malam, a mutum na iya yin sallar tarawih kuma ya yi tahajjudi?
Zai iya yi. Maganan cewa ba za a yi ba ɗaya ne daga cikin saɓanin da wasu malamai suka yi, amma mutum yana da lokaci zai yin tarawih ya je sallar tahajjud zai wa inna ma kawai abin da aka ce wutiri ne guda biyu ba a yi a dare ɗaya. So in kin san za ki je sallar tahajjud, to in kin zo kin yi sallar tarawih, to kakki bari a yi wutiri tare da ki, sai ki bari sai a sallar tahajjud da daddare, tunda shi ƙarshe ne, sai a yi a can. Wallahu a'lam.
Sai tambaya na ƙarshe, ana iya yin sallar farilla ba tare da an yi iƙama ba a masallaci?
Bai yiwa. Dole in dai a tare da jama'a ne sai an yi, amma a ɗaiɗaiku ne, in mutum zai yi sallah shi shi kaɗai, akwai lokacin da iƙamar yakan zama ba dole ba ne. Amma in dai cikin mutane ne za a yi sallah, to dole sai an yi iƙama gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Ya ce malam, dan Allah ina da tambaya, sauraron littafi ga azumi haramun ne?
To wallahi da dai zaki saurari Qur'ani da yafi miki. Ko ba komai in kika saurari Qur'ani ko saɓani babu, akwai lada. Kuma ni ban ga wacce ta saurari wa'annan littattafan ba daga ƙarshe mata maganin matsalolinta na rayuwa. Labarin banza, labarin wafi, duk abin da zai faru a duniya ya faru, sai dai a ta maimaitawa. Haka za ka ga mace da waya ta sa wani abu ta makale, wai tana jin wai ana karanta wani littafi a rediyo. Littafin abin ya zama ma wasu masifa ma, sai ka ga wai ana sauraron littafin hakuka ake haka kawai saboda masifa. An karanta Ƙur'ani, Allah cewa afa min hadal hadisi ta'jabu, yanzu wannan Ƙur'anin ne kuke mamaki akan sa, wata da hakuna.
Wala tabkun, ana karanta Qur'anin kuna dariya amma ba kwa iya kuka. Amma sai ga wata abun bakin ciki ana karanta irin wannan littattafan tana kuka. So ni akwai wanda na san suna ji tun ma kafin a fito da tsarin karanta littafin. Masu karanta ma littattafa, ni ban ga wacce ta karanta littattafan ba wai suka yi mata amfani a rayuwa wajen hatta wai ko taimakonta wajen zamanta a gidan miji, tsakaninta da miji. Ni dai gaskiya ban gani ba. To wallantana kuma cikin azumi, yawa inda wannan mintunan da zaki saurara na wannan littafin, kuma da ma littattafan da suke da alaka da addini ko wani abu irin abokin fira da Professor Mansur yasa aka yi ana karantawa, irin wannan ababe ne da suke da alaka da ilimi, hikayoyi ne da ababe, to irin wannan ne. Amma kawai irin galibin kaji suna maganan karanta littafi, to littafin soyayya suke magana. Allah ya samu dace, mu je.
Ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon rai. Malam, ina neman addu'a Allah ya nuna min na haddace Alƙur'ani."
Wallahi tashi zaki ki dage.
Kasala ma.
Wallahi addu'a kaɗai ba zai yi ba. Tashi zaki ki sa a ranki, ki hana idan ki bacci, ki haƙura da wasu abubuwa, yauwa, da hutu. Kina kallon ƙawayenki sun zauna, ki saba masu, ki tashi saboda kina so ki haddace Ƙur'ani. Amma ba zai yiwu ba ha kawai baki tashi baki cewa a miki addu'a ki haddace Ƙur'ani. To ni ma in fara wa kaina mana farko, ba yana da 'ya'ya ba, kowa sai in mai addu'a sai in ki tura shi makaranta, sai in mai addu'a sai in ce to ya haddace Ƙur'ani. Eh, bai yiwa. Saboda haka tashi za a yi. Da ilimi ba shi da wahala gurin neman samun shi, ai da bai kima ba. Ya wahalar da take da shi ne shi yasa dole ya zamanto yana da kima. Duk wanda ya ce muku wa akwai wani magani da za a sha a yi karatu ko wani laƙani ko wani hatimi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake, maƙaryaci. Ba wannan laƙanin, ba wannan hatimin, ba wannan maganin. Kawai innamal ilmu bitta'allum, haka manzo Allah ya faɗa. Kawai ana iya karatu ne idan an koya, ko kuma wata magana makamancin haka. Allah ya sa mu dace. Wadda ka tashi zaki ki sa a ranki, kaji wai tana jin kasala. To kaga shedan ya riga ya ribace ke da ke da shi, kun zama sai da hali. Sannan ku gane cewa na rantse muku da Allah, duk wacce ta shagaltu da sauraron waƙa, to kuma lazim wallahi sai an haramta mata sauraron Qur'ani. Da sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da sauraron Qur'ani wallahi ba sa haɗuwa. Yawwa, kusan wannan. Amma za ku ga wasu ko kwantawa za su yi a kunnensu da waƙe-waƙen suke kwanta. Duk waƙoƙin nan na soyayyar nan, wata in ka ji tana biya su, za ka rantse da Allah zaunar da ita aka yi mata tilawa aka ce ki dinga biya su. Yadda makarancin Ƙur'ani iya karatun Ƙur'ani sura-sura, ita ma haka ta iya wa'annan waƙoƙin. Allah ya samu dace. Saboda haka tashi zaki ki sa a ranki cewa kina so zaki haddan, ki yaƙi shaiɗan, kin yi riƙo da sababi. Ko yanzu a cikin kuna akwai wacce ba ta aure ba, kawai ta ce tana roƙo da Allah, a roƙi Allah, Allah ya ba ta ɗa. Zai yi ba sai ta yi aure ba ne shine sababi na farko, sannan sai ta yi addu'a sanda haihuwar bai zo ba, sai ta ce a roƙan mata Allah, Allah ya ba ta me. Amma ke baki riko da sababin auren ba, kuma kin zo kin ce ai addu'a Allah ya baki ɗa, to ya za a yi? Allah ya samu dace, mu je. An gane mun inna a'tainaka al-kausar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Muna cikin inna a'tainaka al-kausar. Mun ce wannan ita ce sura mafi kankanta a Qur'ani. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ya kawo maganganu da malamai suka yi sun kai guda 16 akan da Allah ya ce ya ba annabi al-kausar. Mun ce alkausar shine yana ma'auni ne na alfau'al, yana nufin shine alheri mai tarin yawa. Yace na farko Akwai malaman da suka ce annahu naharun fil janna, ƙorama ce a aljanna. Wannan hadisi ya tabbata a Bukhari akan wannan hadisin Anas dan Maliku da al-Imam Tirmidhi cewa da khaltul jannata, manzo Allah ya ce na shiga aljanna, fa idza ana bi naharin yajri, sai ga wata ƙorama, ƙoramar tana gudana, bayaduhu bayadul labni, hasken wannan ruwan ya kai hasken farin nono, sannan wa ahala min al'asali, zaƙin wannan ruwan ya fi zuma. Kuma fa zuma fa da ake faɗa muku ba wai ta duniya ba fa, ta aljanna. Wa hafatahu khiyamun, sannan gefen inda ƙoramar take akwai tantuna da aka bubbuga na lu'ulu'u, na zinari, rumfuna da aka bubbuga. Yace fadarabtu biyadi, sai na doka da hannuna, fa'idar tsara miskun azfarun, sai gashi turɓayar da ke gurin wato miski ne mai tashin ƙanshi. Fa qultu li Jibril ma hada? Manzo Allah ya ce sai na tambayi mala'ika Jibril me wannan? Qala, sai yake cewa al-kautsarul ladhi a'takahu Allah azza wa jalla, wannan shine alkautsar din da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Magana ta biyu ita ce alhaudu, tauki. Ku kiyaye, akwai bambanci tsakanin ƙorama da tafki. Duk wanda yake ya zauna a ƙauye, ɗan ƙauye ne, to ya san wannan. Kun san zama a ƙauye yana da nashi advantage ɗin. Kuna ganewa? Yanzu a nan gurin ba kowace ba ce za ka ce taimaka bayanin bambanci tsakanin ƙorama da tafki. Wallahi in dai ba ta zauna a ƙauye ba, da wuya ta iya sani. Eh, me bambancin ƙorama da tafki? Ha? Me? Banda ke, banda ke da alama da gani zaki sani. Eh, a ke dama zaki sani ai, ke da ganin ki zaki sani ai. Wayannan da kuke gani yan sha wani abu, yan 20 da wani abu, wala da wuya su iya bambance maka tsakanin ƙorama da tafki. Kun gane? Ƙorama duk wanda yake yana gudu a daji, ba a zaune yake a guri ɗaya ma, wannan sunansa ƙorama. Ruwan da kuma yake kwance a guri ɗaya ba gudu yake ba, shi sunansa tafki. Da haka wata Hausan ma idan Bahaushe ya ce na tafki ne, to abin da yake nufi wawa sakare wanda bai san abin da yake ba. Sau da haka dole sai ka yi la'akari da wanda ma ya ce kalmar tafki me yake nufi. To wannan shine bambanci tsakanin ƙorama da tafki. Ruwan da yake gudu ba a zaune yake ba, to wannan shine ƙorama. Ruwan da ke zaune a guri ɗaya ba gudu yake ba, wannan shi ake ce masa tafki. Magana ta uku da malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa annabi inna a'tainaka, mun baka alkausar, shine annal kausar annabuwata wal kitaba. Allah ya ba manzon Allah annabta da littafi, shine alkausar. Wannan ita ce maganan al-Imamu Ikrama. Magana ta huɗu, akwai wanda suka ce inna a'tainaka alkausar, wannan alqur'anin da Allah ya ba manzon Allah shine alkausar din. Ita ce maganan al-Imam Hassan al-Basri. Magana ta biyar shine al-Islamu. Wasu suka ce a'a, Allah ya ba manzon Allah musulunci, shine alheri mai tarin yawa. Magana ta shida, wasu suka ce taysirul qur'ani wa takhfifush shara'i, sauƙaƙe wa manzon Allah qur'ani ya zamanto al'ummarsa kowa yana iya haddace shi, kamar yadda Allah ya dinga faɗa a cikin suratul qamar yana cewa laqad yassarna al-qur'ana min
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Kun ga Allah ya ce wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikr, mun sauƙaƙe qur'ani saboda karantawa da kuma haddacewa. Ko akwai wanda zai yi tunani yanayin shekarun wasu yaran yadda suke haddace ƙur'ani, za ku fahimci ba don sauƙaƙewa ta Allah ba, littafin da yake da shafi wajen kusan 600 da wani abu, ba yadda za a ce yaro a shekarunsa ya haddace wannan littafin hadda ta ban mamaki. Da kuma sauƙin shari'a idan aka haɗa ta da shari'o'in da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda wa'ancan al'ummar wani lokaci da sun yi laifi, wani abu da suke ci na rayuwa kawai sai Allah ya saukar da wahayi, sai a ce an haramta masa abu, su daina ci.
To yanzu da haka ake wa mutane mu'amala, da zaran an yi laifi a ce to an saukar da wahayi, wani abu da ake ci a daina ci. To wallahi da yanzu ba abin da mutane za su ci. Sana abu na wato bakwai suka ce alkautar huwa kasratul ashabi, wato yawan sahabbai da Allah ya ba manzon Allah da kuma al'umma da waɗanda suke bin annabi. Lallai da gaske ne cewa annabi ya samu mabiyan da babu annabin da Allah ya taɓa turowa a doron ƙasa ya yi da'awa kamar yadda manzan Allah ya samu. Yawa dama wanda ke biye da shi wajen mabiya shine Annabi Musa. Shi kuma ya samu kansa a wani yanayi na da'awar da ana zaune cikin firgici, sai da Allah ya halakar da Fir'auna ne aka samu zaman lafiya ma. Sannan daga nan ne Allah ya kaddara da'awar Annabi Musa ta yi faɗin da ya samu mabiya. To amma kakkumanta shi Annabi Musa wa rasulan ila bani Isra'ila ne, shi kuma manzan Allah, Allah ya aiko shi zuwa ga duk duniya ga baki ɗaya ne. Saboda haka ko yanzu mabiyan da annabi yake da su da sunan waɗanda suka shiga musulunci a duniya suna da yawa. Wannan ita ce maganar al'imamu Abubakar Ayyashi. Sannan magana ta takwas, akwai wanda suka ce annahu al'itharu, shine wato fifitawa da kuma zaɓi da Allah ya ba annabi ta fuskar ba a ba wani annabi irin wannan zaɓin ba. Ita ce maganan Ibnu Kaisan. Magana ta tara, akwai malaman da suka ce a atsaina kalkausar shine annahu rifi'atu zikiri, Allah ya ɗaga ambaton manzon Allah shine alkausar ɗin, ta yadda akwai gaɓoɓi na ibada. Yanzu kun ga ba zai yiwu a shigo musulunci ba da ɓangaren Allah kaɗai babu ɓangaren manzon Allah, bai yiwa. Wanda ya ce la ilaha illallah babu Muhammadun Rasulullahi, ba yadda za a yi Allah ya karɓi wannan musuluncin. Ba zai yiwu ba a kira sallah da sunan Allah kaɗai babu sunan manzan Allah a cikin kiran sallah kuma sallar Allah ya karɓe ta. Ba zai yiwu ba a yi iƙama da sunan Allah kaɗai babu sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole ne, shi yasa kuka ga yana daga ciki ko sallah aka zo ba a sallame ta a ƙarshe bayan attahiyya, sai an yi wa manzan Allah salati sannan ake sallame wato sallah. Wayan kana duk da malamai sun ƙara wa juna ilimi a wannan ɓangaren, wasu suna ganin cewa yin salatin babi ne na mustahabbi, wasu kuma suna ganin wajibi ne. Daga cikin wanda suka tafi a matsayin wajibi akwai al'imamu Shafi'i, har yana cewa ya ala baiti Rasulullahi hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu kafakum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Haka yake faɗa cewa ya ala baiti Rasulullahi, ya ku mutanen gidan manzon Allah, hubbukum sanku fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu, wajibi ne Allah ya saukar da shi a cikin Alqur'ani, a so matan manzon Allah, a so ƴaƴan manzon Allah, a so jikokin manzon Allah. Sai ya ce kafakum, ya ishe ku, min azimil qadri, girman daraja, annakum ku ɗin nan, man lam yusalli alaikum, duk mutumin da ya salla bai salati gare ku ba, la salata lahu, ko sallan ma ba shi da shi. To wannan haka Allah ya daga ambaton manzon Allah. Magana ta 10 ita ce suka ce annahu nurun fi qalbika dalla alayya, wato dallaka alayya, hasken da Allah ya sa a cikin zuciyar annabi, wannan hasken wanda yake nuna masa sanin Allah subhanahu wata'ala. Wa qata'aka amma siwahu, Allah ya yanke ka ko amma siwaya daga wani wanda ba ni ba. Wa anhu, daga ciki akwai ceto da Allah zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gobe alkiyama. Wannan wato ita ce magana ta 10. Magana ta 11, wasu malamai suka ce inna a'tainaka al-kausar, wato su ne mu'jizatar rabbi, mu'jizoji na Allah wanda hudiya biha ahlul ijaba, wanda ma'abuta wato wanda suka karɓa musulunci aka shiryar da su da ita saboda da'awar manzon Allah. Wannan ita ce maganan al-Imam As-Sa'labi da yake wannan magana. Saboda haka malamai sun ce a dunkule, duk wata mu'jiza da kuka ga Allah ya ba wani annabi, to Allah ya ba manzon Allah sama da irin ta wannan annabi. A mun faɗa jiya mun ce Annabi Sulaimanu yakan yi magana da tsuntsaye.
Ko kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana yi? Yanzu nan da muke zaune, Allah ya faɗa a cikin suratul Isra'i, ya ce wa in min shay'in illa min
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu faci yana tasbihi da gode ma Allah. Yanzu wannan kafin ɗin da kuka zauna yana ma Allah tasbihi. Bangon ma da kuka jingina da shi yana ma Allah tasbihi da gode ma Allah in ku kun ki. Mushkilar kawai shine kaifiyar ya suke yin tasbihi su gode ma Allah. Allah shine ya ce ba kwa fahimta. To haka yanzu idan kika fita kika ga dutse akan hanya ko tsakuwa tana ma Allah tasbihi da kuma gode mai. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin mu'ujizarsa, idan tsakuwa sanda take ƙasa in tana tasbihi da tahmidi da gode ma Allah ba a ji, da ya ɗibe ta ya sa a hannu za ta dinga yi ana ji ne. Kuna ganewa? Inda in tana yi ba a fahimtar me ake ce, amma da manzon Allah ya ɗiba ya sa a hannun shi, yana daga cikin mu'ujizar shi ne na za ta dinga yin tasbihin kowa yana ji. Wannan yana ciki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani mutum ya taɓa, wato yana da raƙumi, da yana da raƙumi, raƙumin ifirgice kamar ya haukace, aka rasa gane kan raƙumin, kamar raƙumin zai iya yin kisa. Kun san yana daga cikin dabbar da bai cika mantuwa ba in ka mai abu. Shi yasa mun karanto a baya, yana daga cikin abin da yasa ko ga Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba za ku kalli raƙumin ba yadda aka halicce shi. To da aka je aka faɗa wa manzon Allah cewa ga halin da raƙumin nan ya shiga, annabi ya taso ya zo ya samu raƙumin a kango yana tsaye, sai ya kama akalarsa. Sai aka ga raƙumin yana tsaye ya duka, ya sa ƙafafunsa ya gurfana a ƙasa. Annabi yana magana yana magana, kawai sai aka ga raƙumin yana hawaye. Da raƙumin yana hawaye, da manzon Allah ya gama magana kawai sai ya juye ce ina mai raƙumin nan yake? Sai aka ce gashi. Sai manzon Allah ya ce masa zo, ya zo, ya ce wannan raƙumin lokacin da kaga hawaye bayani yake min cewa kana masa kaza na cutarwa, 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 ka ji tsoron Allah ka bari. An fahimta yi? To wannan yana ciki. Kamar yadda ya zo wucewa ya ga wani balaraban ƙauye ya ce kai, ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba? Sai ce wani abu ne mafi alheri? Sai ya ce masa ka yadda ban da Allah ba wanda za a bautawa, kuma ka yadda ni ɗan saƙo ne daga gurin Allah. Sai ya ce wa manzo Allah to wannan maganar da kake faɗa waye zai maka shaida a kanta? Sai manzo Allah ya ce masa ga wata bishiya can a bakin rafi za ta iya ba da shaida cewa ni annabin Allah ne. Sai ya ce to tunda haka ne ka ce ke bishiya ta so ki zo, annabin Allah na kiranki. Manzo Allah ya kira ta ya ce mata ke bishiya ta so ki taho ki zo, annabin Allah na kiranki. Yana tsi ya ga bishiyar ta yi haka ɓangaren dama, ta yi hagu, ta yi baya, ta yi gaba, ta ɓaɓɓako daga inda take, ta janyo, ta zo gaban manzon Allah ta tsaya ta ce masa assalamu alaika ya rasulullahi. Bayan da cewa annabi sallama sai ya ce mata to ka ce ta koma mana. Sai manzon Allah ya ce bishiyar ta koma inda ta fito. Kun ga wannan abu ne da dole sai dai ka sallama ta yadda ya fi ƙarfin abin da ɗan adam ya sani. Amma duk da haka wani yana iya ganin wannan ya ce kuma ƙarya ne, bai yadda ba wallahi, ko da babu ɗan gaddama ɗan takife irin ɗan adam. To wannan duk yana daga cikin mu'jizojin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ta 12 ita ce a ko wannan ita ce magana ta 11 da 12 wanda malamai suka yi. Ta 13 ita ce wacce Hilal bin Yasaf yake faɗa, yake cewa alkausar ɗin da Allah ya ce ya ba manzon Allah shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wasu suka ce a'a, fahimtar a cikin addini, wasu suka ce salloli guda biyar. Wannan dai yana cikin alkhairul kasir. Magana ta 14 Da 15 suka ce Ibn Ishaq ya ce huwa al-azimu min al-amri, wato shine babban al'amari. Yace walidha qala ba'd al-mufassirin innahu al-khairul kathir. Sai yasa muka ce muku al'amari babba da Allah ya ba annabi mai tarin yawa shine al-kautsar. Sai ya ce wa mimman qala dhalika Ibn Abbas kama taqaddama fi hadith al-Bukhari radiyallahu anhu. Wastadallu ala al-ma'na bi qawli ash-sha'ir al-Kumayl, ya ce wa anta kathirun ya ibn Marwan tayyibun wa kana abuka ibn al-fada'ili ya sahib al-khawd man idanika wa anta haqqan habibun barika. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wallazi tatma'innu ilayhi an-nafsu, abin da rai za ta natsu da shi shine anna al-kautsar huwa al-khairul kathir wa anna al-hawd aw an-nahr min jumlati zalika. Da haka yanzu duk waɗannan maganganun da malamai suka faɗa, idan aka ɗauka cewa Allah ya ba manzon Allah alkhairi mai tarin yawa, to komai zai shiga ciki, sawa'un wanda suka ce alkausar na Fatima ce, alheri ce, sawa'un mata da Allah ya ba manzon Allah na kirki alkhairi ne, sawa'un sahabbai da Allah ya ba annabi na kirki wanda suka taimake shi gurin yada addinin nan ga duniya, duka wannan ya shiga cikin alkhairi ne. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa annabi wato walaqad atainaka sab'an min al-masani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Sannan waqad addat ko qad atat ayatun tadullu ala ita'illahi, ayoyi sun zo wadda suke nuni akan abin da Allah ya ba manzon Allah na alheri mai yawa. Kun ga Allah nan ya ce walaqad atainaka sab'an min al-masani, mun baka ayoyi guda bakwai da ake maimaita karatun su kullum, ita ce suratul Fatiha. Sannan wal Qur'an al-azim, kuma mun baka alqur'ani mai girma. Sannan a cikin suratul Duha da muka wuto a baya, Allah dama ya ce wa annabi wala sawfa yu'tika rabbuka, Allah zai ta baka har sai ka ce ka yadda. Sannan yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya ce ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ce wanda ya alam nasharaha laka sadaraka wa wada'ana anka wuzraka allazi anqada zaharaka wa rafa'ana laka zikraka. Wannan duk yana cikin abin da Allah ya ba manzon Allah. Sannan garin da annabi yake rayuwa, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wa hadal baladil amin, da wannan garin na Makka amintacce. Allah da ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, mun halicci dan adam cikin mafi kyawun sifa. Wadaka bincike ya nuna cewa hatta Annabi Yusuf da aka ce an ba shi rabin kyau shi shi kadai, ba a hada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Hassan bin Sabit da ikalla annabi ya ce masa wa ahsanu minka lam tara qattu aini, dan adam dai mafi kyau a duniya ni dai kan ido na bai taba gani ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, mafi kamala mafi jamala, ya ce mace bata taba haihuwar ɗa a duniya kamar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Yace kulikta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu, ka annaka qad kulikta kama tasha'u, kamar annabi sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so a halicce shi, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato yi shi haka. To wannan kenan. Sannan bayan wannan abin da ya biyo baya sai kuma abin da ya shafi suratu Iqra, wanda a nan ne Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi wato iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min ala, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Da aka ya sanar da manzon Allah abin da bai sani ba na ainihin wato ilimi. Bayan wannan kuma abin da ya ƙara biyo baya daga wannan sai suratul ainihin wato ƙadari. Yana cikin abin da Allah ya ba manzon Allah shine a cikin wannan al'ummar ne Allah ya sa mata lailatul qadarin da ya ce khairun min alfi shahr, dare ne da yafi wata 1000 alkhairi, wanda kuma yanzu dama an sani ana goman ƙarshe. Wadaka yanzu duk inda wata Asabar ta riga ta zo, wannan juma'ar da aka yi, in aka yi wata juma'a, juma'a ta gaba ko da za a yi ta a wajen Ramadan, za a yi ta ba cikin Ramadana. Khalas, magana ta riga ta ƙare. Sannan bayan suratu Bayan wannan sura, surar da ta biyo ba ita ce suratul Bayyina. Daga nan ne Allah kuma ya sanya al'ummar manzon Allah ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma, dan ja'ala ummatahu khairal bariya. A cikin su ne da ya ware masu aiki mai ke ce ula'ika hum khairul bariya, wannan su ne mafi alherin talikai. Sannan bayan wannan ne kuma ya yi musu baiwa da cewa ya yadda da su. Bayan suratul Bayyina sai suratul Zalzala, wanda Allah ta'ala ya ɗauki nauyin cewa aikin da mutane suka yi zai tsara aikin, ƙarƙashin cewa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran la ka hafiza lahum a'malahum. Aikin da al'ummar annabi ce, Allah ya ɗauki alƙawarin zai tsare shi, ba zai tozarta shi ba. In kin yi mai kyau ki jira, in kin yi mara kyau ki jira. Shi yasa wani lokaci za ku ga an kawo wani guri yana da falala, to kuma akwai abin da kuma yake biyo ba. Yana sallah a Makka da Madina ladarsu ba daidai ba ne da yin sallah a Najeriya. Haka kuma saɓan Allah nauyin a Makka da Madina ba daidai ke da ka saba ma Allah a Najeriya ba. Ko kun lura? To bayan wannan kuma suratul Zalzala, abin da ya biyo baya sai suratul Adiyat, wanda ya zamanto mafi girman aiki na jihadi wanda Allah ya rantse da shi fi sabilillahi akan makiya. A cikin wannan suran ne Allah ya ce wal adiyati dabaha wal mughirati subha. Sannan sai bayan abin da ya biyo wannan sai abin da ya shafi suratul Takathur, wanda Allah madaukakin sarki wato ya tarbiyantar da mutane akan ni'imominsa da jeranta masa ni'imomin yadda za su gode masa akan ni'imomin da ya musu. Sannan sai suratul Asri, ita ce ta ƙara biyowa ta yadda ja'ala ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Allah ya sanya al'ummar manzon Allah tafi kowace irin al'umma ta wace hanya? Shine ta hanyar yin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ya ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma wacce aka fitar da ita don tawa mutane amfani. Na farko za ku yi umarni da kyakkyawan abu, sannan za ku hana mummunan abu, sannan wa tu'minuna billahi. Wannan yana da alaka da abin da Allah ya rufe wal asri da shi, ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To ba zai yiwu ba a zauna cikin al'ummar annabi a ce ɓanna ta bayyana ba wanda zai magana a cikinta. Duk lokacin da kuka ga an kai haddin da in ɓanna ta bayyana ba mai iya magana kanta, to alama ne ita wannan al'ummar Allah ya tsine mata albarka gaba ɗayanta, tun daga farkonta har ƙarshenta. To da haka sai ya zamanto bayan wannan sura ɗin sai abin da ya shafi wato suratu Quraishin, wacce Allah Maɗaukakin sarki ya karrama su, ya amintar da su, ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro, musamman lokuta guda biyu. Sannan bayan wannan sai suratul Ma'un, wacce wato in munafikai in an zo neman kayan aro suna hanawa su ki bayarwa, ba za su bayar ba. Daga suratul Ma'un dama abin da ya biyo baya, to sai wannan sura. Sai Allah ya ce to gaba ɗaya mai bayarwa ma ɗin gurungun, to in dai ana neman wani abu su hana su ki bayarwa, to inna a'tina kal kausar. Allah ya ce to mun baka alheri mai tarin yawa. Dan kun san su munafikai na daga cikin matsalarsu shine yawan gorin gari. Da an motsa an motsa sai ce ai wani bako ne, yaushe ya zo garin nan? Su wallahi tallahi ba yadda za a yi bako ya zo ya matsa musu a garinsu. Wallahi ba zai yi ba bako ya zo ya matsa musu a garinsu. To shi yasa hatta a farko suka zo suka nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka zo Madina su ne baƙi, su kuma 'yan gari. Da haka cikin abin da za a yi, baƙi da ake taimaka musu 'yan gari a janye taimakon, Dole idan suka ji wahala za su koma, za su fito inda za su koma inda suka buro. Allah ya ce humul ladina yaquluna la tunfiqu.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Humul ladina yaquluna, suna wa'inda suke cewa la tunfiqu, kada ku ciyar, alaman inda rasulullahi, wanda suke wajen manzon Allah, hatta yanfaddu, a ƙyale su har sai wahala ta sa sun gudu. Allah ya ce musu walillahi khaza'inus samawati wal ardi, taskar sama ta arziki da ƙasa ba ta kowa bace, ta Allah ce, amma dai munafikai ba sa ganewa ne, shi yasa suke yin wannan. To shi yasa ƙarshen ayar da Allah ya ce alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un, za su yi aiki ba dan Allah ba, abin da ake buƙata na amfani cikin mutane na aro su hana. To sai Allah ya ce to tunda haka ne ma, inna a'tainaka al-kausar, to mu mun baka alheri mai tarin yawa. To da haka sai muka ce abin da ya biyo baya, Allah sai ya ce wa annabi fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka a matsayin godiya, sannan ka soke dabbarka ta hadaya. Jiya mun yi bayani mun ce duk lokacin da Allah ya wa mutane ni'ima, aiki suke mai kyau su tsare ni'imar, ba ƙabaltar ta suke yi da saban Allah ba. To shine Ibnu Kasir a nan yake cewa qad istadalla bihi kathirun min alqurra'i, da yawa daga cikin malaman Qur'ani sun kafa hujja ala anna hadhihi sura, akan cewa wannan surar madaniyatun, madaniya ce. Wa kathirun min alfuqaha, da yawa daga cikin malaman fiqhu, ala anna albasmalata min as-surati, cewa basmala a wannan surar tana daga cikin sura, wa annaha munazzalatun ma'aha, cewa saukar da basmala aka yi tare da ita. Fa amma qawluhu ta'ala, amma faɗin Allah ta'ala, in ji al-Imam Ibn Kasir ya ce inna a'tainaka al-kautsar, ya ce faqad taqaddama fil hadha al-hadith annahu naharun fil janna, ya gabata a hadisi cewa korama ce aljanna. Wa an Anas annahu qara'a hadhihi al-aya inna a'tainaka al-kautsar, qala, yake cewa qala Rasulullahi utitu al-kautsar, annabi ya ce an bani al-kautsar, fa idha huwa naharun yajri, sai gashi wata korama ce, walam yushaqqa shaqan, kuma ƙoramar da ba wani ba ne ya zo ya aiki ya tsaga ta, daga gurin Allah kawai. Wa idha hafatahu, sai ga gefen ƙoraman ibabu lu'lu'in, tanti ne na lu'lu'u. Fadarabtu bi yadi fi turbihi ko fi turbatihi, sai na ɗauki hannuna na dake turbaya gurin. Fa idha hiya miskun zafiratun, sai gashi wannan miski ne mai tashin kanshi. Wa idha hasba'uhu al-lu'lu'u, sai gashi ƙananan tsakoyin da aka zo aka ajiye a gurin diamond ne a wajen wannan wato tafki din. Wa an Anas bin Malik qala, yake cewa lamma araja annabi sallallahu alaihi wa sallama ila samai, yayin da aka yi mi'raji da annabi zuwa sama. Suratul Isra'i ita take da alaka da tafiya da annabi daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis. Suratul Najm ita take da alaka da mi'rajin annabi, ɗaukar shi daga nan aje sama da shi. Yace ataitu naharin, na ataitu ala naharin, na zo mu wata ƙorama, hafatahu, gefen ƙoraman qibabul lu'lu'il mujawwafa, tanti ne na lu'lu'u wanda aka rarake cikin sa. Fa qultu, sai na ce ma hada ya Jibrilu, me wannan? Qala, sai ya ce hada alkausar, wannan kausar ne. An Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa qala sa'altuha, wato na tambaye ta. An Aisha radiyallahu anha qala, ya ce sa'altuha, na tambaye ta an qaulihi ta'ala inna a'tainaka al-kautsar, qalat, take cewa nahar utiyahu nabiyukum, wata korama ce da aka ba annabinku, shati'ahu alaihi durrun mujawwafun, gefansa akwai tanti na lu'ulu'u, aniyatuhu, adadin kofin da aka ajiye a gurin danshin ruwa, ka adadin nujumi, kaman adadin taurari. Wa an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala fil kausar, yati al kausar huwa al khairu alladhi, shine alherin da a'tahu Allah iyyahu, wanda ya ba manzon Allah. Qala Abu Bishr, Abu Bishr ya ce qultu li Sa'id bin Jubair fa inna nasan, wasu mutane, yaz'umuna, suna faɗa cewa annahu naharun fil janna, wata ƙorama ce a cikin aljanna. Fa qala Sa'id, sai Sa'id ya ce an-naharu fil jannati, wannan ƙoramar da ake ce maka a aljanna, min alkhairi alladhi a'tahu Allah iyyahu, Yana daga cikin alherin da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Wa hada tafsiru, al-imam Ibn Kasir ya ce wannan tafsirin ya ummun nahara, ya ƙunshi korama, wa gairahu, da waninsa, ya ƙunshi tafki, ya ƙunshi mu'jiza, ya ƙunshi mata da aka ba annabi, ya ƙunshi sahabbai, ya ƙunshi qur'ani. Yace li'anna al-kasra ko li'anna al-kausar min al-kasra, domin kalman al-kausar daga abu mai tarin yawa ne. Wa huwa al-khairul kathiru, shine alheri mai yawa. Wa min zalika, daga cikin wannan, annaharu, akwai korama. Wa min zalika, daga cikin wannan, annubuwatu wal qur'an, akwai annabta da qur'ani, wa sawabul akhirah, da lada na lahira. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce fasalli li rabbika, ai kama a'tainaka alkhairal kathira, kamar yadda muka baka alheri mai tarin yawa, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. To wa min zalika, na daga cikin wannan, annaharu alladhi taqaddama sifatuhu, ƙoramar da sifar ta ya gabata. To yadda aka yi maka wannan baiwar, to fa akhlis li rabbika salataka maktuba, to ka tsantsanta sallar ka kayi ta dan Allah wacce aka rubuta maka, wan nafila, da kuma sallar nafila. Mala sallar da zaki a gida wacce ba wanda ke gani, ya zama dan Allah zaki. Sallar da zaki fi tahajjud, ya zama dan Allah zaki. Billahi allazi kika je kika yi sallah ta tahajjudi dan kawai in an zo ana ba da labari ki shiga sahun cewa kina cikin masu ƙoƙari wajen ibada, ayya, ai wala gara ma kake ji. Ita matsalar yin aiki ba dan Allah ba ko da in kai aikin ma daga baya kawai ƙyale ka za a yi, ba za a ma komai ba, a ce je ka kawai ba lada, ka yi aikin banza, to da sauƙi. In kika yi aiki ba dan Allah ba, to masifar da za ta biyo baya shine Allah ba zai ƙyale ki ba, kuma sai ya miki ba. Saboda yin aiki ba dan Allah ba ya fi zina, ya fi caca, ya fi luwaɗi. Sanda duk kika zo kika aiki, kawai manufar ki bari ki aikin dan ki burge wasu ba dan Allah ba, kuma aikin na Allah ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi zina, ya fi caca, duk wata kaba'ira da kuka sani. Saboda ita tana cikin shirkar da malamai saɓani suke yi, idan an je lahira ma wai za a yafe miki ko ba za a yafe ba, akan wannan ake ma saɓani tukunna. To duk sanda zaki fita zaki je ki wata ibada wacce ido ke gani, to ki nemi gudunmawar Allah, Allah ya sa ya zama dan Allah zaki fita. In ba dan Allah zaki je ki, wallahi idan ki kan ma ki je, ba laifin kowa a kanki. In ba dole ba ne, dama Allah bai dora miki cewa dole ba ne sai kin yi. Ku gane wannan. Jiya nan mun faɗa muku, mun ce sharaɗi biyu ne: ki aikin dan Allah, sannan ki yi shi akan karantawan manzon Allah, sannan sai Allah ya karɓa. In ba haka ba ku duk wacce ta yi wani aiki na ibada a cikin ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta aikin banza. Shi yasa za ku ga wata in ta je sallah da daddare ta dawo, ita da kanta za ta kirkiri labarin, sai an gane fa ta je sallah da daddare jiya fa. Ka gani? To shine sai ya ce wan har a wani haraka fa abuduhu, fa abuduhu, ka bauta wa Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya. Wan har, sannan ka soke dabbaka ta har alismihi, akan sunan Allah wahdahu la sharika lahu, Allah shi kadai yake bai da abokin tarayya. Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, qul inna salati, kace sallata, wa nuski, da ibadata ta yanke yanke, wa mahayayi, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk ina yin su ne saboda Allah, la sharika la, Allah da bashi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon wanda na fara miƙa wuya zuwa ga Allah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, wa ghayruhu, da waninsa, ya'ani bidhalika, abin da Allah ke nufi da wannan, naharul budni wa nahawiha, soke raƙuma da makamancin wannan. Ita raƙuma ba yanka ta ake ba. Wanda duk suka gani, in ma baki iya ba, ki taba gani ma, ki satin ki tambayi Sheikh YouTube. Sheikh YouTube zai turo miki, zaki ga yadda ake soke raƙuma in za a yanka ta. Yau ba yanka ta ake ba. Hada bi khilafi ma kana alaihi al-mushrikuna, wannan sabanin abin da mushrikai suke kai, min as-sujud li ghairi Allah, na yin sujjada ga wani Allah.
Wazzabhi, da yin yanka, alasmihi, akan sunan wani Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce musu: wala ta'kulu, kada ku ci, mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, wa innahu lafisqun, wannan fasikanci ne. Al-imam Ibn Kasir ya ce wakila, wasu malamai suka ce al-murad bi qawlihi wa nahar wad'ul yadil yumna, ɗora hannun dama, alal yusra, akan hagu, tatan nahari, a ƙarƙashin ƙirji, haka kenan, qabdu kenan. Wakila, wasu suka ce wa nahar ya'ani raf'ul yadaini, daga hannaye guda biyu, in duftitahi salati, wajen daga sallah. Wakila, wasu suka ce wa nahar ai istaqbil bi naharika alqibla, ka fuskanta da kirjinka ta fuskar alqibla. Ibnu Kasir ya ce wa kullu hadhihi al-aqwalu gariba jiddan, duka waɗannan maganganu ne sun fita daga ka'ida na tafsiri, an ɗauke lafazi daga inda bai kamata a ɗauke shi ba a sashi. Sai ya ce wa sahihu, abin da ya inganta shine alqaulul awwal, zance na farko, annal murada bin nahar shine zabhul manasiki, yanka abin da yake yana da alaka da ibada na yanke yanke. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, saboda haka ne annabi ya zamanto yusalli, yana yin sallah, yawmal idi, ranan idi, tunda muna da idi guda biyu, muna da idul adha, muna da idul fitr. Wannan idin da zai zo ana ce masa idul fitr, wancan da zai zo na gaba idul adha. Shi kuma Bahaushe sai ce sallah karama da sallah babba. Ko wannan saboda ya ga wuya ake sha, ba a kayar da raguna da tumaki, sai ce mata karama. Waccan saboda ya ga ana yanka raguna da tumaki da sai ce mata babba. Wallahu a'lam. Amma dai a musulunci ba haka ne sunansu ba, idul fitr, idul adha shine sunansu. To summa yanharu nuskahu, sannan sai yanka ibada, yanka wato dabbasa ta layya. Wa yaqulu, sai ce: man salla salatana, duk wanda ya salla irin sallar da muka yi, sannan wa nasaka nuskana, sannan ya yanka irin namu, faqad asaba nusaktu, ya dace da yanka. Wa man nasaka qabla salati, duk mutumin da ya yanka kafin sallah, fala nuska lahu, yankan da ya bai ba. Faqala Abu Burda bin Dinarin, yake cewa wannan sahabin, faqala: ya Rasulullahi, inni nasaktu shati qabla salati, to ni ina da akuya, na yanka ta kafin lokacin, yaya za a yi? Wayannan yaran da Allah a je a musu magana. Ina yan agajin nan suke ne? Faƙala Abu Burda bin Dinarin faƙala: ya Rasulallahi, inni nasaktu shati qabla salati wa aradtu anna al-yawma yawman yushtaha fihi lahmun. Yace ni na yanka akuya ta gabanin sallah, kuma na san cewa yau ɗin nan rana ce da ake kwaɗayin nama. Ƙala, sai manzon Allah ya ce: shatuka shatu lahamin, to akuyar kakan da ka yanka tun da kafin sallah ka yanka ta, to ta riga ta zama nama kawai, ba maganar layya ake yi ba. Ƙala, sai ya ce: fa indi anaqan hiya ahabbu ilayya min shataini, afa tujzi'u anni? To yana da wani ɗan ƙaramin akuya. In an ce anaqan shine ɗan tayin da bai riga ya gama girma ba. To ina da wani kuma ina son shi fiye da yadda nake son akuya guda biyu, to ina iya yanka shi tunda wannan na yanka kafin sallah, layyar ba ta yi ba? Qala, sai manzon Allah ya ce: tujzi'uka wala tujzi'u ahadan ba'daka, kai na halatta maka kai ka, amma bayan kai wani bai halatta ba. Da haka za ku ga cewa wajen layya da nau'i guda takwas da ake yi, akwai samaniya ta azwat yadda aka faɗa, rago da tinkiya guda biyu kenan ku, akuya da bunsuru huɗu kenan ku, sa da saniya shida, sai raƙumi da raƙuma. To kowanne akwai mafi ƙarancin shekaru ko watannin da sai ya kai tukunna sannan ake yin layya da shi idan layya ta riga ta zo in za a yi. Sannan sai an kiyaye akwai nau'in rashin lafiyar da in suna da shi ko illa, duka ba a ajiye ma Allah da su a ce layya za a yi. Shi yasa da yake wannan anakan ɗan ƙaramin ɗan akuya ne da bai kai inda ake so ya kai ba, da ya faɗawa annabi, sai manzo Allah ya ce: "Eh, kai na halatta maka, amma daga bayan kai wani bai halatta ba." Saboda haka ku fahimci wani abu, idan Allah ya hore miki zaki layya, ba wanda ya ce dole sai da rago ba, dan mutane sun zo sun ɗora wa kansu matsala. Wa'annan nau'ikan guda takwas Idan Allah ya hore akuya, za ku iya siya ku layya da ita. In Allah ya hore tinkiya, za ku iya siya ku layya da ita. Su mutanen ƙauye ba ruwansu, ba wanda ya sama kansa cewa dole sai rago zai layya da shi. In tunkiya ya samu ko akuya su yi. Balma hasali bincike ya nuna cewa naman akuya nagartarsa a jikin ɗan adam ya fi sama da kowane nama da kuke gani cikin jinsin nan guda takwas. Ku je ku ci gaba da bincike, za ku gani. To shi yasa hatta babban mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi son naman akuya cikin waɗannan naman sama da kowanne, in dai wajen ci ne. An gane? Qala Abu Jafar, Abu Jafar yake cewa, Ibnu Jarir, wasawabu, daidai shine qaulu man qala, wanda ya ce ma'ana zalika, ma'anar wannan shine faj'al salataka kullaha li rabbika, ka sanya sallar ka baki ɗaya ga Allah, khalisan, tsantsa, duna ma siwahu, banda wani Allah, min al-andadi wal aliha, da ababan kishiyoyi da ababan da ake bautawa. Wa kadhalika naharuka, haka nan dabbar da zaka yanka, ij'al lahu, ka sanya ta ga Allah, dunal ausani, banda gumaka, shukran lahu ala ma a'taka min al-karamati wal khairi, akan gode ma Allah kan abin da ya baka na karamci da alheri, alladhi la kifa'a lahu, wanda ba shi ba za ka iya sakawa ma a muƙabilin abin da Allah ke maka. Akwai ɗan adam ɗin da a duniya ɗan adam ne ɗan uwanka, amma yakan maka alherin da ba hanyar da za ka iya biyan shi. To haka ni'imar da Allah ke wa bayi, sai dai kawai su yi bauta a matsayin godiya ga Allah, ba wai dan suna iya biyan Allah idan sun yi ibadar a muƙabilin ni'imar da ya musu ba. Wa khassaka bihi, ikeɓance ka da shi. Wa hadha alladhi qalahu, wannan abin da al-Imam Ibn Jarir ya faɗa, fi gayatul husn, ya kai makura wajen kyau. Wa qad sabaqahu, ya gabata, ila hadal ma'ana, ya gabace shi zuwa ga wannan ma'anan, shine Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi wa Ata, da kuma Ata sun faɗa. To yana daga cikin nau'in na yanka wanda ya saba ma Allah. Duk lokacin da kika je wajen wani ko wata da wata buƙata, ya ce sai kin kawo nau'in dabba iri kaza dan a yi miki aiki, to wallahi ya shiga cikin yanka ba dan Allah ba. Alan ne Annabi yake cewa la'anallahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine ma duk wanda ya yanka ba dan Allah ba. Akwai wani yana bibiyan malaman tsubbu, ya ce wallahi shi ba ma dan adam ba, rago aka wa, daga nan kawai tausayi ya kama shi, ga wallahi ya daina duk abin da yake nema, in ya daga hannu in Allah bai mai ba ya haƙura. Yace da ya je sai ya wasafa mai, ya ce je nemo rago mai sura kaza, ya je nemo. Ya ce a gaban shi aka kamo harshen ragon aka yanki, sai aka dukar da ragon, jini yana zuba. Wai wannan jinin da shi za a tara, da shi za a mai aikin da ya zo. Ya ce ragon yana tsaye da ran shi bai mutu ba, amma an janyo harshen shi an yanke. Ya ce yadda ragon ya sunkuyar da kai, jini yana zuba, ya ce wallahi daga nan tausayi ya kama shi. To wasu fa kakkumanta ba fara rago ba fa, dan adam za su ce a nemo wani abu na jikinsa ba, da shi za a haje a haɗa wani abu, ana neman wani abu wanda yake da alaƙa da duniya. So saboda haka da wanda zai ce ki kawo kaza mai wake-wake ko ki nemo wani abu, duk abin da yake da alaƙa da za a yanka, wani ya ce ki nemo nau'i kaza, ki kawo kaza za a yanka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku yi hankali da shi. Yawwa, ya shiga cikin yanka ba dan Allah ba. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce inna shani aka huwal abtar, duk mai kin manzon Allah to yana da yankakken baya. Ai inna mubghidika, lalle duk mai kinka ya Muhammad, wa mubghidu ma ji'ta bihi min al-huda wal haqqi, mai kin abin da ka zo da shi na gaskiya da shari'a, wal burhan sati, da hujja madaukakiya, wan nurul mubin, da kuma haske mabayyani, huwa al-abtarul aqallul adallu al-munqati dhikru, shine mai yankakken baya, wato kaskantacce wulakantacce, wanda ambatansa zai wuce bayan bashi. Da wannan ne malamai suka ce duk malamin da ya tashi ya iya ƙoƙarinsa wajen ya karantar da sunnan manzon Allah, to bayan bashi Allah ba zai bari ambatan shi ya bice ba. To gwargwadon yadda kai ƙoƙari bari ka karantar da mutane sunnan manzon Allah, gwargwadon yadda Allah zai bar ambatan ka ya wanzu bayan ka bar duniya. Gwargwadon yadda mutum ya zo ya faɗa da sunna, gwargwadon yadda in Allah in ya wuce, gwargwadon yadda Allah zai shafa tarihin shi.
Shi ma a daina jinsa ga baki ɗaya. To shine Ibnu Kasir ya ce fal abtaru alladhi, mai yankakken ba shine wanda idan mata in qata dhikruhu, da ya mutu a tuna da shi ma. Wataƙila in ko ga an tuna da wani, to sai dai idan ya rayu da wani mutumin kirki sun yi rigima, don an tashi ambatan mutumin kirkin sai a tuna ce ai wane ma abokin rigimarsa ne lokacin yana da rai. Amma Allah in ba haka ba an manta da shi. Sai ya ce fatawahhamu li jahlihim, sai suka samu dimuwa saboda jahilcinsu, annahu idza mata banuhu, idan ƴaƴan manzan Allah suka mutu, yanqatu dhikruhu, ambatan manzan Allah ya yanke. Shine abin da na faɗa muku nan jiya, nace tunanin da aka fara a bashi bai da kyau, tunda mun ce muku ƴaƴan manzan Allah gaba ɗaya da ya haifa guda bakwai, ɗaya ce kaɗai ya rasu ya batta da rai, ita ce na Fatima. Guda shidan duka shi ya binne su da kanshi. Kuma na daga cikin hikimar Allah ya hana 'ya'yan annabi rayuwa wanda ya haifa, saboda da annabi ya rasu ya bar ɗa namiji, billahi alladhi da sai an samu wannan sai sun tada rigima sun ce to annabtar daga nan ya kamata ta ci gaba, tunda dai babansa annabi ne, to ba annabi, to wannan shi ma annabi ne, daga nan annabtar ta ci gaba. Sai Allah ya ƙi yadda da wannan. Kuna ganewa? Yana daga cikin hikimar duk duniya ba wani da zai ɗaga miki kai ya ce wai shi ƙanin annabi ne ko wan annabi, ko wata mata ta ce wai ita ƙanwar annabi ce ko koyar annabi, babu ita. Duk shi kaɗai ne. Saboda da annabi ya bar duniya akwai wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ciki ɗaya, ƙanin annabi ne ko wan annabi, wallahi shi ma na sai an tashi rigima. Wasu sun ce to tunda wannan ƙanin annabi ne, to billahi allazi daga nan annabta ya kamata ta ɗora. Duka Allah sai ya ƙin wannan. To amma shin da annabi ya bar duniya Allah ya yanke ambatan shi ko kuwa har yanzu gashi muna ambatan manzon Allah? To ka kafa alherin da za a ci gaba da ambatan ka bayan baka ko baka bar ɗama, to ba a ce maka al'abtar. Amma ka mutu ko ka bar 'ya'ya, daga nan Allah ya rufe tarihinka, to wannan ka zama mai yankakken baya. Da haka abin da wasu suka fara muna maimaitawa a bari, malamai su ƙoƙari su karantar da addini dan Allah. Amma wannan tunanin na kowa yana ganin bari sai ya kafa ɗansa, lokacin ne mutum in ya kafa ɗansa ya ba baya, to wannan tunanin ba shi da kyau tsakani da Allah. To da haka ya zamanto lokaci ya cika, to shine sai malam yake cewa a wahasha wa kalla, wannan ba zai yi ba, bal qad abqallahu dhikrahu, Allah ya ambatar da ya wanzan ambatan annabi ala ru'usul ashhadi, akan taron mutane, wa aujaba shar'ahu, Allah ya wajabta wa mutane riko da shari'ar annabi ala riqabil ibadi, akan wuyan bayi, mustamirran ala dawamil abadi, kuma Allah ya ce dole a yi riko da shari'ar har abada, ila yawmil mahshari wal ma'adi, har zuwa ranar da za a tashi kowa a gargada kowa gaban Allah. Sai ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi da'iman ila yawmit tanadi. Wannan kenan, Allah ya samu dace, sai in Allah ya kai mu gobe. Kuma dama tunda aka riga an ka shigo yau 10 ta ƙarshe, an san yanzu sai magana ce ta cewa kuma yaushe za mu rufe karatun, sai kuma in Allah ya sake ara mana lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri, kowa da buƙatar sana alheri Allah ya biya masa, abin da muke jin tsoro na shari Allah ka kare mu daga gare shi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Wayannan rigingimu da fitintunu Allah ka nuna mana ƙarshen su. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.